Jama'a, wato jiya jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta yi wani abin da ya ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya. Me ne ya ɗauki hankalin duniya? Kuma ce ba a ma taɓa tunanin cewa abin nan zai ɗauki hankalin duniya ba sai yau da ta fito da al'amarin. Idan ba ku manta ba, jiya mun kawo muku bidiyoyi inda ta ɗauki hankalin duniya, ta ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya, ta kai Qatar, ta kai Kuwait, ta kai Bahrain, kuma ta kai Dubai, inda ta ɗauki ta kai take kai mugayen hare-hare, ta kai mugayen farmake-farmake na fitar hankali, wanda ga baki ɗayan mu jiya mun kawo muku yadda ta dinga ragargazar wa'annan garuruwan. Ashe ita lissafin ta ɗaukan hankalin duniya ta yi ga baki ɗaya ta kai wannan ɓangaren. Ita kuma tana nan tana ta wani aikin da ita kaɗai ta san tana yi, kuma aikin da ta yi ɗin ya girgiza duniya kuma ya caza kwakwalwar makiya ga baki ɗaya. Wato jiya Jamhuriyar Musulunci a daidai lokacin da take bambama wa'annan ƙasashen, ashe tana nan ta jira a Siriya. Bayan ta dira a Siriya, tana bin duk wasu guraren da aka tara makamai na ƙasar Amerika da kuma aka tara sojoji, wanda sojojin suna ba wasu kuma sojoji training da kuma wasu wanda dai za a iya cewa Siriya ta zama wata katanga ce ta inda ake so a haɗa dubunnan mutane ko kuma haɗa miliyoyin mutane domin a yi aiki guda biyu a ita. Abu na farko, aikin da za a yi da ita shine a tunkari dakarun Mai Nasara a ƙarar da su, sannan a dawo Iraki, sannan ko bayan Iraki a yi ƙoƙari a shiga Siriya. To a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki hankalinta da Siriya, su kuma suka zo suka dinga kawo makaman yaƙi, suka dinga jibge sojoji, suka dinga gayyatar mayaka ta ko ta ina. Wato sai ƙasar ta zama wani sansani na ƙoƙarin inda za a yi a haɗa kan wasu mayaka, miliyoyin mayaka, yadda za a yi a samu a tunkari wa'annan, a tunkari Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma a tunkari dakarun Mai Nasara, sannan kuma a yi ƙoƙari a je kuma a tunkari dakarunmu na Gaza kenan. To a daidai wannan lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki hankalin duniya ga baki ɗaya aka tafi wannan ƙasashen, sai ta dawo cikin Siriya, ta dinga gargazar sojojin ƙasar Amerika, ta dinga gargazar makaman sojojin Amerika, ta dinga bi lungu da saƙo tana kifar da manya-manyan sojojinta da manya-manyan makamanta da manya-manyan barar barar ɗinta, har da ma sojojin ƙasar gabaki ɗaya. Duk wani shiri da suka yi jiya, Jamhuriyar Musulunci da ta dakatar da shi a Siriya fa. A daidai lokacin da muka tafi can muna ta ihu muna cewa an samu nasara, ga missile yana sauka, ashe ita anan tana nan tana aiki mai rai mai lafiya. Sai da ta yi musu da gargaza da har yanzu sun kasa cewa komai akan Siriya har yanzu. Kuma alhalin jiya an musu da gargaza iya da gargaza, ba a san iya adadin sojojin da aka kashe ba, ba a san iya adadin jama'an wanda ake so a yaudara ko kuma ce wanda ake so a haɗa kai da su wajen taimaka musu, da kuma inda ake haɗo kan mutane daga duniya wajen yadda za a taimaka a farma wa'annan ƙasashen. Bi ta a farma wa'annan ƙasashen, ina nufin Iran da Labanan kuma da Gaza kenan. Ba a san inda Jamhuriyar Musulunci ta dawo ta gano wannan guraren ba. Dama mun gaya muku cewa duk wani abu da za a yi a Middle East, Jamhuriyar Musulunci a tafin hannu take kallon su. Ashe duk tana kallon su, target ta yi musu. Sai da ta bari sun tara sojojin, sun tara makaman, sun tara motocin yaƙin, an ji an ajiye sojoji masu koyawa sojoji aikin soja da komai da komai. Kawai Jamhuriyar Musulunci ta dinga bi ta dinga ragargaza su jiya, ta dinga ragargaza jiya a cikin sirri, sai da ta gama da su ga baki ɗaya. Nan kuma an ɗauke mana hankali da mi, an ɗauke mana hankali da Kuwait, Bahrain, kwa Dubai da Qatar, ana ta bamba masu. Nan kuma tana aiki mai kyau, aikin da ya fi wancan aikin da take yi. Tun daga wannan abin na jiya, duniya shiru kake ji. An ƙara zuwa an ƙara girbe musu wani tunaninsu da wani lissafinsu, sun ja baki sun yi shiru. A daidai lokacin da su kansu ba su taɓa tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci tana kallon abin da suke a cikin Siriya ba, ba su taɓa tunani ba. Sai ta yi musu aiki daidai yadda suke shiri, kamar ta yi musu a Jordan. Kun haka ta yi musu a Jordan ma, sai da suka bare ta ɗauki hankalinta a Jordan. Bayan ta ɗauki hankalinta a Jordan ga baki ɗaya, ƙasar America ta ɗauki makamanta da ƙasar mamaya suka dinga jibgawa a Jordan, saboda mi ba ta kai hari Jordan, sai ta kai Dubai, ta kai Kuwait, ta kai sauran garuruwa. Bayan sun gama raja'a da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta kai Jordan ba, sannan kuma sai ta juya musu Jordan cikin 'yan kwanakin nan. To haka ta yi musu a Syria. Jama'a, ku biyo na kashi na biyu. Ba wa iya Siriya kaɗai aka je ba, ƙasashe ne guda biyu wanda ta yi aikin da ya wuce tunanin mai tunani. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Kun ganna a wannan sabon shafin ko? To fa sun rufe min wancan. Haka za mu ta yi. Masu son bi na, ku bi na Facebook ina da Allah. Wato jama'a, har yanzu dai muna kan bidiyon mu na jiya. Bayan Jamhuriyar Musulunci ta ɗauke hankalin duniya ga baki ɗaya, muka raja akan manya-manyan hare-hare da ta dinga kaiwa a Dubai da Qatar da Kuwait kenan, sai kuma ta dawo baya, ta kuma ta zo ta dira a Iraki. Iraki kan dirar da ta yi mata ya ƙara nuna duniya cewa Dukkan shirin da maƙiyansu, maƙiyan Jamhuriyar Musulunci suke yi a kanta, tana kallon su. Wato jiya ɓangaren, wato yankin Kurdistan kenan, Jamhuriyar Musulunci bayan ta ragargaje su, ta ragargaje shirin su, ta tarwatsa duk wani abin da suke tunanin cewa an kawo musu. Kun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ta gano bayanan sirri cewa an zo an tara musu makamai, kuma an ƙara musu yawan mayaƙa, da ƙoƙarin su tayar da hankali, su kutsa su shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa ta ɓangaren Kurdistan kenan, daidai lokacin da Amerika ta dinga kai hare-hare wannan yankin, inda za mu kawo muku inda ta zubar da gadodi da waye da waye ta a jiya aka yi wannan hare-haren. To daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci sai ta hango wani shirin da wa'annan Kurdawan suke yi. Wato suna shiri, ƙasar Amerika ta ba su makamai, ta ma ƙara musu yawan makiya, ta ƙara musu ma yawan mutane daga cikinta, da kuma manya-manyan makamai, da kuma shirin da suka yi duka. Jamhuriyar Musulunci tana kallo, sai ta dinga ragargaza su je da daddare, ta hana su sakat. Daidai lokacin da suka yi yunkurin fita su shigo, bayan da American ta ci gaba da kai wannan hare-haren, su kuma su yi ƙoƙari su kutsa su shiga ta ƙasa. Kawai Jamhuriyar Musulunci sai ta dinga amfani da missile missile, ta dinga bi lungu-lungu, sako-sako, dutsuna-dutsuna, ta dinga kai manya gari-gari, ta dinga kai manya-manyan hare-hare kan Kurdawa. Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da ta yi musu. Jamhuriyar Musulunci ba bayan ta gama harin missile missile ɗinta da jirage marasa matuƙa, sannan kuma sai ta shigo da sojojinta. Bayan ta shigo da sojojinta, nan ma suka dinga fafatawa. Allah kaɗai ya san yawan Kurdawan da ta zubar da su a jiya da daddare. Fafatawa mai suna fafatawa fa, ragargaza mai suna ragargaza. Daidai lokacin da suke tunanin cewa sun ɗauke mata hankali, ta tafi Kuwait, ta tafi Qatar, ta tafi Dubai, ta tafi sauran garuruwan nan, su kuma suka ci gaba da kai hare-hare wannan yankin kudancin Iran ɗin. Ashe sun gama shirin mayaƙa, mayaƙa dubunnai fa. Sun gama shirin mayaƙa, sun gama shirin makamai, sun gama shirin Kurdawa za su yi ƙoƙari su shiga ga baki ɗaya. Sai Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa idan ta ƙwaya ɗaya ne, kuma a tsakiyar kai yake, kuma ko ina juya take yi. Sai ta maido hankalinta nan. Daidai da mu kuma lokacin 'yan kallo da masu neman labarai duka aka ebe mu, aka watsa mu Kuwait, aka ƙara watsa mu Qatar, aka ƙara watsa mu Bahrain, aka ƙara watsa mu Dubai. Gabaki ɗaya muna can. Ashe a nan ana aikin da ita kaɗai ta san abin da take yi. Wallahi ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta gama da gargazar su gabaki ɗaya, ta lalata musu makamansu, ta gama tarwatsa su, ta gama musu, ta lalata musu shirin su gabaki ɗaya fa a nan Iraki ɗin. Sannan kuma ashe bayan lokacin da take aiki a Iraki, kuma tana nan tana aiki a Syria. To har yanzu da magana nake muku, sun ja baki sun yi shiru saboda irin dukan da ake musu, saboda irin dukan da aka yi musu jiya. Sun rasa ina za su kama. An gama bata musu shirin su na kwanaki da shirin su da suka yi, da kuma irin mugun nufin su da suka yi, da kuma irin tsarawa da suka yi ga baki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci duka a dare ɗaya, a lokaci ɗaya, a 'yan awannin da ba su wuce 4 zuwa 5 ba, ta gama da su ga baki ɗaya ta ko ta ina, kuma mi kuma take samun nasara. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansa. To jama'a, wannan account ɗin na shine sabon account. Duk masu san bina Ali Suwaga, kar ku dogara da TikTok. Ina ƙara gaya muku, ku same ni a Facebook. TikTok yanzu za a iya rufe mun shi, dan ni ma yanzu ina ganin one take ne, nema na kawai suke, daga sun gana buɗe rufe suke yi. Amma muddin muna rai muna numfashi, sai abin da hali yayi bi iznillah, kuma Allah da Allah. Wai kuna labarin cewa a yanzu ba wai maganar nukiliyan Jamhuriyar Musulunci ake ba? Yanzu ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta fito da wani topic wanda ga baki ɗaya yanzu a kansa ake tattaunawa. Yanzu maganar mallakan nukiliyan Iran ma ajiye shi gefe. Yanzu a cikin 'yan kwanakin nan Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani sabon satellite, wato tauraron dan adam, wanda a yanzu haka tana nan tana shirye-shiryen jefa ya sararin samaniya, wanda a kiyasin duniya da kuma tabbatarwa da aka yi cewa idan har Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar jefa wannan tauraron dan adam din, to za ta iya amfani da makaman da suke cikin ƙasashen makiya kuma ta tayar da su ba tare da sun sani ba. Matsalar tauraron dan adam ɗin nan, wanda a yanzu Trump baya ma magana, ƙoƙari ma yake gaba ɗaya a jingine maganar nukiliya gabaki ɗaya, duk wata yarjejeniya a jingine, a dakatar da jefa wannan tauraron dan adam. Wannan tauraron dan adam dai na farko sunan shi Ratuwan, kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa akwai Ratu 2, akwai Ratu 3, akwai Ratu 4, amma yanzu ne ta ɗauko Ratu 1 ɗin nan. Kuma Ratu 1 ɗin nan illarsa fa bai kai Ratu 2 ba, bai kai kuma Ratu 3 ba. Illarsa shi shi kadai an tabbatar da cewa idan Jamhuriyar Musulunci ta harba ya sararin samaniya, to duk wani abu zai daina bata wahala. Idan shirye-shiryen kai mata hari kuke yi ma, za ta gani in har ƙasar ta za a harba. Sannan kuma duk wani abin kariya da wani mugun makami da kuka yi yunkurin kare sararin samaniyan ku, ko kuma wasu makamai da kuka ajiye a cikin ƙasar ku, duk inda yake, na biyu za ta kalle shi. Na uku kuma, Sannan za ta iya ɗaukan duk wasu ma'amala na wayoyinku, wato bayanan sirrinku, duk abin da ƙasa, duk wani abin take buƙata na ƙasa, ba sai ta tura wani hukumar CIA ba ko kuma Mossad ko kuma NCID ko kuma masu, ba sai ta yi wannan ba. Ana tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci idan ta harba wannan tauraron ɗan adam ɗin, wannan 'yan cyber attack ɗin nata, masu leƙen asirin ɗin nan, su ma kansu aikinsu ya riga ya ƙare. Yanzu ne wannan tauraron ɗan adam ɗin shi zai ba da dama duk wani fanni da take buƙata ta yi amfani da shi a duk ƙasar da take so a doron duniyar nan, to za ta yi amfani da shi. Sannan kuma zai iya ɗaukan target ɗin wajen makaman ƙasa, ko da wajen nukiliya ne. Sannan zai iya target ɗin duk wani makamin sararin samaniya wanda kuke tunanin cewa zai kare muku sararin samaniyan ku ko kuma zai kare muku wani hare-hare. Za ta iya harba makami daga shi, za ta iya target ɗin shi ta tayar da shi. Sannan kuma duk inda sojojinku suke, duk wani bare-bare ɗinku da jiragen ku da wasu abin da kuke ji da shi, ko na dukiya ko na rayuwa, to wannan tauraron ɗan adam ɗin zai ba da dama a gan shi, kuma za a kai masa hari, za a kai zai ba da dama a kai hari ba tare da wani abu ya kare sa ba. Saboda shi na farko ba a sararin samaniyar duniya yake ba, a sararin samaniyar su can yake na tauraron ɗan adam. Sannan duk abin da aka yi targeting ɗinsa zai iya ba da dama a hari wannan abin ba tare da ku kun san da cewa an hare shi ba. To yanzu ba mai maganar nukiliya ake ba, yanzu maganar nukiliya an ajiye ta, maganar wannan ɗan tauraron ɗan adam ɗin ake. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta sha alwashin cewa sai ta harba shi. To a yanzu a wancan wanda ta harba nata ɗin ma take samun nasara a tattare da su, sun rasa yadda za su yi da ita, barantana kuma ta harba wa'annan wanda a yanzu an rasa gane duk wasu bayanan sirri, an rasa gane komai a kanta. Ita kuma tana target ɗin abubuwa, tana samun nasara, amma bai isa ba, za ta yi amfani da wannan. Sannan kuma wajen ɗaukan fotuna da bidiyo, ba magana ƙarya, ba wani magana a kawo kabda a nan yake. A lokacin da aka yi abu, a lokacin za ta ɗauki abu, a lokacin da kuke yunkurin abu, a lokacin za ta ɗauki bayanan abun, kuma za ta tarwatso, za ta wato dai shi wannan katanga ne, kuma makami ne, kuma ido ne ga Jamhuriyar Musulunci, idon da ya fi kowane ido. Kuma a yanzu magana nake muku, za ta harba yi tsakanin yau da gobe da jibi, za ta harba wannan abun. To yanzu ga baki ɗaya an ajiye komi ana maganarsa. Kullum canja musu tunani suke yi. A dai lokacin da suka tsara wani farmaki a Jamhuriyar Musulunci, idan ta fito musu da abu ɗaya, ga baki ɗaya kuma sai abin ya rikitar da su, ya lalata nasu, ya dabbartar da nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun rantse da Allah sai sun harba shi, kuma babu abin da zai hana su harba shi, saboda yanzu sun fuskanci cewa duk wasu masoyin sun koma makiyan su, su kaɗai ne. Dole ne su ɗauki hanyar da za su kare kansu, su kare addinin su, kuma su kare ƙasarsu, kuma sannan su kare 'yan ƙasarsu, saboda makiya da munafukai da suka zagaye su suke neman tankwarar da su. Ba su zage ka ba, ba su ce ka ba su tare maka ba, ba su mamaye ka ba, amma yau su ake so a karya. To za su iya komai domin kare kansu da ƙasarsu da komai. Saboda haka Allah ya ɗaukaka jamhuriyar. Akwai wasu tambayoyi da al'umma suke min a DM da kuma tambayoyi da ake min: Ali, me yasa baka kawo mana irin illar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci kafin kawo nasararta? Kuma sannan ya kamata ka dinga kawowa, mutane za su ci gaba, za su fi dagewa da addu'a. To abin da yasa bana kawo muku ɓannar da aka yi wa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, saboda idan ka tsaya ka dubi ɓannar da ta yi da ita kuma ɓannar da aka yi mata, kamar mutum ne ya jefe ka da dutse, ya jefe ka da kara, ko kuma ya jefe ka da taɓan ƙasa, kai kuma ka ɗauki na dutse, ka ɗauki ƙaton dutse ka jefe shi. To ma'ana ta zan iya cewa kaman su ne suka yi wasu, kaman idan sun yi wa Jamhuriyar Musulunci kan kara, to ita kuma tana yi musu na itace. Ma'ana idan ka tsaya ka dubi ɓannar da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci a hare-haren da suka yi haɗin gwiwa suka yi mata ga baki ɗaya ƙasashen nan, to idan kuma ita kuma ka ɗauko ɓannar da ta yi musu, to natan ma ba komai ba ne akan wanda ta yi musu. To shi yasa ban cika kawowa ba. Kuma mutanen mu sun fi wa nasara addu'a akan rashin nasara. Majoratin mutanen mu, idan ka fito ka ce ga nasara, ga nasara, a ci gaba da addu'a, to kowa ko da akwai ne zaka je na cewa kai, Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya ɗaukaka Musulunci, Allah ya kaza. Mutane suna ƙara ƙarfi a wajen yin addu'a. To ni kuma ina amfani da wannan daman ne da ƙoƙarin kawo muku nasarorin, ba wai rashin nasarar ba. Amma tunda kun fara cewa a kawo muku rashin nasarar, zan kawo muku wannan hare-haren da jamhuriyar da ƙasar Amerika ta kai ne jiya a Jamhuriyar Musulunci a wasu yankuna a kudancin Iran kenan, musamman a Bandar Abbas da kuma wasu gurare da ta je ta lalata. Ta lalata gadodi wanda kusan sama da mutum uku an san jakata. Sannan kuma ta kai hare-hare kan rada mai kula da shige da ficen jiragen ruwa Na bakin ruwan Hormuz kenan, shi ma ta lalata shi, shi ma kusan mutum huɗu zuwa biyar sun mutu a wannan gurin. Wato jiya da Jamhuriyar Musulunci ta dake su, ita ma sun dake ta, amma dukan da ta yi musu din ya lillinka wanda su suka yi mata a jiya kenan. Dan ita su yanzu idan za a ɗauko wayanda aka kashe da wanda suka mutu, ba za ma su iya fitowa duniya su ce ga iya adadin ba. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a jiya kaɗai ga baki ɗaya za a iya cewa wayanda suka yi shahada ba su wuce mutum 10 ba ga baki ɗayansu. Kuma guraren da suka kai hare-haren ba wasu gurare ba ne, duk da suna da mugun nufin su ga tun tarwatsa kamar yadda ita take yin nasara ɗin. To irin makaman Iran da abubuwan kariya yana karewa, kuma cikin ikon Allah suna kakkaɓa saura, kuma cikin ikon Allah suna buge wasu sauran. Kaɗan ne daga ciki, a cikin kashi 10 ne ko kashi 20 ake samu ɗaya ke irin wannan ɓanna-ɓannar. Amma tun da kuma buƙaci haka, zan ci gaba da kawo muku insha Allah, sannan a ci gaba da addu'a. Mun fi ganin nasarar ne akan addu'ar, akan rashin nasarar, shi yasa muka raja'a akan wajen kawo muku mi nasarar kenan. Shi yasa muke cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su. Ana nasara.